A daidai wannan lokacin ne kamfanonin wayoyi suke sake sabbin wayoyi, sannan kuma waɗanda suke shirin sake na shekara mai zuwa suke zuwa da bayanin wayoyinsu da kuma tallace-tallacen wayoyinsu da suke ƙoƙarin sakewa. Bidiyon mu yau zai muku bayani ne akan sabuwar waya daga kamfanin Infinix, wanda kuma zan iya cewa wayar ce da Infinix ba taɓa yin wani abu ma makamancinta ba, balle ƙoƙarin da suka yi akan wannan waya din. Wannan waya kawai zan iya ce mata 100% ne daga kamfanin Infinix. So amma ga mu je cikin bidiyon namu, kawai ina roƙonka, idan har baka mana subscribing nan ba, a kasan wannan bidiyo zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna mana akan ta, sannan kuma kawai ka yi mana liking na bidiyon ka kuma ya share na bidiyon nan da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai tsaye. Babban ci gaba da Infinix ta samu, ko kuma in ce ta fara daura a kan wannan waya nata, shine USB Type C. USB Type C mun sani cewa shine wata sabon caja da aka kawo ake aiki da ita gurin caja waya. Kuma dalilin da yasa aka kawo ta kuma yanzu kamfanoni gaba ɗaya suke karkata suke komawa aiki da ita shine kamar haka. Abu na fara, akwai abin da ake kira fast charging. Duk kamfanin wayoyi yanzu suna ƙoƙarin ne kawai yanzu daga kasa wayarka cikin minti 4, minti 5 wayarka ta cika. Misali waya daga kamfanin Xiaomi, sannan kuma ita kanta kamfanin Samsung da kuma iPhone. Ita yanzu kamfanin Xiaomi ta yi wata waya da zaka iya cajin ta kwata-kwata akalla a cikin minti 30 wayar za ta cika daga 1% zuwa 100%. Kamin ma ka ankara ka sa wayar ka caji, ko wataƙila yanzu zaka yi wanka ne sai ka dan sa wayar ka, kamin ka fita wanka kawai za ka samu wayar ka ta cika. So haka yanzu kowane kamfanin waya ta kan tana tafiya ne a cikin directions na wannan abu na ya fast charging, ma'ana a taimaka maka gurin yanda ko da ka sa wayar ka za ka yi caji, saboda caji da wuri yana da matuƙar amfani sosai. Wayansu ba su da lokacin da za su iya jiran waya ta yi caji na tsawon awa 2 zuwa 3. Wani waya ma yana iya fin hakan saboda yanayin ta na slow charge. So wannan waya ita kuma tana zuwa ne da charger mai 33 watt fast charging, yana da sauri, sannan kuma USB Type C kamar yadda na faɗa. Type C in kamar yadda na faɗa, abubuwan da sa ake sa su a wayoyi yanzu, abu na farko shine fast charging, charging waya da wuri. Akwai ƙarfin wutan da ba za ka iya passing nashi cikin wayar ka ba ta cikin micro USB, dole sai kai aiki da USB Type C domin shi yafi ƙarfi domin ɗaukan wannan ƙarfin wuta ɗin. Sannan abu na biyu kuma transfer of data, ma'ana yanzu misali zaka copy abu daga cikin computer zuwa wayar ka ko daga wata waya ko wani abu makamanci haka, duk dai wani abu da zaka yi transferring daga cable zuwa ya shiga cikin wayar ka. So wannan transfer ɗin shi ma yana yi sauri idan har kana aiki da USB Type C ne. So kaga yana da matuƙar amfani kawai ka samu cable mai kyau domin wayar ka ta samu ta yi caji da wuri, sannan kuma ka tura abu cikin instantly. Idan ka sa zaka samu ma flash ne ka sa kake tura abu ko kuma hard drive, ba waya ba. Duk wanda ya taba tura abu da kan wayarsa daga kan kwamfuta zuwa wayarsa ya tabbata ya san cewa wani lokaci idan har abu mai dan nauyi ne zaka ga tana tafiya kamar ba ta tafi ba. To idan har da USB Type C ne zaka ga abin ta wuce da wuri. Muna cikin maganan caja sai muka zo maganan batir akan wannan waya. Batir da ke kan wannan waya ba wata babban batir ba ne, mun saba ganin irin batiran a wayoyinmu. Batir ce mai girman 4000 mAh, sannan kuma batir din na tabbata za ta maka ƙoƙarin irin ta kai ka yini kuma ko awa 6 akan screen ko wani abu makamanci haka. Ma'ana awa 6 kana aiki da wayan ba tare da ajiye ta huta ba ko wani abu makamanci haka. Ina tabbata wannan batir in zai kai ka. Idan har ma batir in bai kai ka ba, kada ka manta kana abin da ake kira fast charging, zaka iya sa cajin wayar ka ta yi caji a cikin awa 1. Wannan waya tare da amfani da fast charging da kuma yanayin batir na 4000 mAh, zaka iya cajin ta a cikin awa 1. Misali yanzu ka sa ta daga 1% zuwa 50% nata, za ta ɗauke ka kwata-kwata minti 30 ne haka. Sauran minti 30 da ya rage za ta iya cikita maka wayarka, ma'ana ka samu caji a cikin awa. Software da yake kan wannan waya, ma'ana Android version da yake kan wannan waya, Android version 10 ne. Sannan kuma akwai skin, ko in ce akwai themes da Infinix suke samu wayoyinsu wanda suke kiransa XOS, shi kuma version 7.1 ne akan wannan waya ɗin. Har yanzu dai ba mu manta ba da irin application da Infinix suke sa mutane waɗanda ba sa buƙata.
Idan har kana bukata, a watakila za ka iya samun application da zai maka amfani, watakila kuma ba za ka taɓa samun wani application mai amfani a cikin irin application da Infinix suke samu wayoyi ba. Ok, daga software kuma sai abin da yake riƙe software in, mana hardware in ita kanta, processing da yake kan wannan waya, sannan kuma RAM da kuma storage da yake kan wannan waya. Processing ta, kaman kullum Infinix, kamar yadda muka sani, suna nan har yanzu suna aiki da kamfanin Helio, wanda shine akan wannan waya. Sannan kuma akwai RAM da take da girman 8 gig, 8 gig. So kamar da muka sani, Infinix sun yi ƙoƙari gurin ba ma wannan waya isasshen RAM kamar da muke tsammani daga gurin waya mai karamar kuɗi. Infinix sun yi ƙoƙari sun bata 8 gig, sannan kuma phone storage nata, ma'ana phone memory da kake da shi a wannan waya in, 128 gig ne. 128 gig storage ne mai girma. Sannan kuma kar ka manta kana da gurin saka memory card a cikin wannan waya. Daga gurin saka memory card din akwai SIM card guda biyu, sannan kuma ita memory card din da kanka. SIM card din duka biyu zaka iya samu su masu girman 4G, za su ɗauka, mana LTE kenan. Sannan kuma wannan waya ana sayar da ita akan ₦116,000. Zan iya cewa wani daga cikin wayoyin Infinix masu matuƙar tsada, amma tun da dai mun samu yawancin abubuwan da muke buƙata akan wannan waya, baran yi complain na tsadar waya ba, yanayi na yanda komai ya yi tsada a duniya yanzu, komai ya kara kuɗi. So amma wannan waya ana sayar da ita akan ₦116,000, a taƙaice kusan $250 ko wani abu makamanci haka. Wannan kai mu ga ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da Allah ku mana liking, ku kuma yi mana share nata da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.